Mai sauraro, kamar yadda kuke ganin wayannan fitaccun jarumai gaba ɗaya, a gaskiyar ne bayani wadda ta haɗa wayannan jaruman gaba ɗaya ba wata ba ne face wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin fim Labari Na. Duba da cewa ta haɗa wani birthday ta ne kuma ta gayyaci wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Mai Nasara. Duk da cewa dai kowa ya riga san wayannan fitaccun jarumai bayyanannu ne kuma ba ɓoyayyu ba a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, ba ma ƙasar Najeriya ba, a gaskiya dai kamar yadda dai shirin fim Labari Na ya yi kaurin suna a ƙasashe da dama, ba ma ƙasar Najeriya ba. Da duba da cewa har da wannan fitaccen jaruma wadda aka fi sani da suna Jamila, kuma tare da wannan jarumin wanda shi ma aka fi sani da suna Lawan a cikin shirin fim Labari Na again. To mai sauraro dai, a gaskiya dai wannan jaruman gaskiya sun zo taya Maryam murnan wannan birthday nata wanda ta haɗa gaba ɗaya. Kuma kamar yadda dai Maryam take kan ci gaba kuma da nuna godiya, kuma take kan wallafawa a social media gaba ɗaya, yadda take nuna cewa yadda suka bata haɗin kai kuma kowa da kowa ya ziyarci wannan taron nata da ta gayyace shi. To a gaskiya dai Maryam kuma tana ci gaba kuma da nuna godiya wa masoya 'yan kallo gaba ɗaya, yadda dai take kan nuna godiya kuma ba don saboda komai ba, saboda kamar yadda masoya suke bata haɗin kai, kuma daga zarar in ta ɗaura abubuwan ta ake bibiya a ko ta ina. Kuma kamar yadda dai Maryam take ci gaba da kuma wallafawa, yadda take cewa gaskiya bar san mai da cewa ba sai dai godiya. Kuma a gaskiya dai ita dai wannan shirin fim Labari Na ba abin da ke sa ta shi dai farin ciki a koda yaushe. Shi yasa daga zaran in dai za a ɗauki shirin fim Labari Na take ba da lokacinta a koda yaushe, kuma take barin duk abin da ya dace domin ta ga ta je ta wallafa wannan shirin fim na Labari Na. Kamar yadda dai akwai da yaushe dai in za ta fita iyayenta suke ce mata Allah ya kai ta lafiya, kuma Allah dawo da ita lafiya, kuma Allah ba ta basira, kuma Allah ba ta iko yadda za ta kayatar da 'yan kallo gaba ɗaya. Don haka mai sauraro, don Allah da musu da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyi a game da wannan birthday jaruma wadda ta yi, wani irin kalan murna kuke taya ta. Don haka kuma mai sauraro, in dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, don Allah da musu da kusa domin ku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. Sai dai kuma kamar da wasu suke ci gaba da wallafawa a social media da dama, suke cewa kamar fa Maryam tsakaninta ita da Mai Nasara kamar soyayya zai iya kulluwa nan gaba kuma sosai, soyayyan da ba a ma tunani. To a gaskiya dai yadda dai abun da alamu ya nuna, kamar yadda dai ta gayyace kuma Mai Nasara a wannan babban taron da ni a gaskiya shine uban taron, kuma shine wanda ta gayyata wanda fi kowanne matsayi a cikin wannan taron nata wanda ta gayyata. Duk da cewa dai ba shi kaɗai ba, mutane da dama duk sun ba da haɗin kai a game da wannan taron da ta haɗa na birthday nata gaba ɗaya. To a gaskiya dai Mai Nasara dai a yanzu dai halin da dai ake ciki dai, Mai Nasara dai gaskiya yana cikin farin ciki kuma tare da godiya, kamar yadda kuma Maryam ta nuna da cewa bata manta da su ba. Don haka masu sauraro, a nan za ku dakace mu, inda wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Don Allah da musu da kusa da mun ku danna mana subscribe kana da.